ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan shiri mai albarka na auratayya, inda ake amsa tambayoyin da kuka yi bayan shirye-shiryen da suka riga suka gabata. Yau ma dai kamar kullum muna tare da malam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, mai tambaya ta farko tana tambaya ne akan cewa, algafata malam, dan Allah ina tambaya, ina da saurayi kuma za mu yi aure, amma idan na yi istihara wani nake gani daban, shi ba na ganin fuskarsa. Dan Allah malam, ya zan yi?
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Idan mutum zai aure ana ba shawara ya abubuwa guda uku: al-istikhara wal istishara wat tathabbut. Al-istikhara shine ka ba da zaɓi tsakaninka da Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alheri. Al-istishara kuma ka nemi shawarar ƙwararru waɗanda za su suka san harka aure da halayyar mutane, ɗabi'o'i, domin su yi bincike su tabbatar cewa wannan mutumin yana da halaye irin waɗanda ake so a lokacin aure. Wata tabbutu kuma shine kada a yi gaggawa, abu abin a hankali. To amma ba wanda ya ce dan kai istikhara sai kaga wata fuska ko kaga wani jiki ko kaga wata alama. Istikhara kawai tsakaninka da Allah ne. Idan akwai alheri a cikin abu, Allah ta'ala zai tabbatar da shi. Idan ba alheri, Allah zai musanya maka da abin da ya fi alheri. Saboda haka batun kin ga fuskar sa ko fuskar wani ko ma fuskar wa kika gani, wannan bai da alaka da ingancin istikhara ko rashin ingancin ta, kuma bai nuna ganin fuskarsa ko rashin ganin fuskarsa bai nuna alaman ba shine alheri ba. Mutukar dama dai shi kike so a ranki ko kuma shi dan shi kika istikharan, ba wai ruwan ido kika tsaya kina yi ba.
To Allah ya datar da mu. Mai tambaya ta biyu tana tambaya ta take cewa, algafata malam, mijina yana zina, yana shan giya da shisha. Na yi iyakacin bakin ƙoƙari na, amma abin ya gagara. Ga salaransa bayi masa albarka sam. Yaranmu uku, ya zan yi? Na faɗa wa iyayena, sun ce in ƙara haƙuri dai, in ƙara addu'a, ba a son mutuwar aure. To malam, menene abin yi?
To, ta yi waɗannan abubuwan dama yana yin su kafin ya aure ki, kuma ta yawa bayan sai ya aure ta sannan abin ya yake yi. Idan kafin ya aure ta ne, to laifin iyayenki ne da laifinki da ba ku tsananta bincike ba. Domin aure bai kamata a yi shi a lulluɓe ba. Ka ai gaggawa kamar yadda muka faɗa shawarar da muka ba waccan, at-tathabbut da kuma bincike, a nemi ƙwararru masana waɗanda suka san halayyarsa, suka san ɗabi'arsa, suka san yanayinsa, kuma su ma an tambaye su wajibi su ba da shaida ta gaskiya a kai, domin aure ba a ɓoye shaida. To don haka kenan idan ya zama yana yi kafin ki aure shi kuma kika aure shi kina sane, kin ga baki da wani uzuri. In ko ku yi bincike ba, kun kuka sabawa ko yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa idan mutum ya zo neman aure, an yadda da addininsa, an yadda da halayensa, an yadda da nagartarsa, a ba shi aure. Idan kuma sai bayan ya aure ki sannan yake waɗannan abin guda uku, to dole a duba abin da ya jawo haka. Me yasa bayan mutum ya yi aure kuma zai lalace? Yana bin mata watakila da laifinki ko da laifinsa ko da yanayin wajen aikinsa, kuma da rashin ƙarfin imaninsa, da rashin ƙarfin ibadarsa, da rashin ƙarfin kusancinsa da Allah. Kin ga wata ayyawa halinki ne ma da ɗabi'arki da rashin kulawarki da rashin samun lokacinki yasa ya faɗa cikin wannan yanayi. To dole ki yi nazari, ki yi bincike, ki ga menene ya jawo masa wannan abin in bayan kun yi aure ya fara waɗannan abin guda uku. Wani bai iya karɓar ƙaddara ba mai ɗaci da mai raɗaɗi da abubuwa marasa daɗi in sun faru, sai kama shaye-shaye, yana ga watakila shaye-shayen za su kawo masa sauƙi, da shan shisha da shan wato giya ko kuma abin da ya kama da haka, duk suna da alaƙa ne da neman sauƙi, ko kuma mutum yana cikin damuwa ko baƙin ciki ko farin ciki, ko dan ya ji daɗi kawai, ko dan ya annashuwa, ko kuma dan ya hole, ko kuma dan ya tafi da wata damuwa. Duk waɗannan suna kawo harkar shaye-shaye. Harkar zina kuma idan mutum ya riga ya saba da ita dama can, to da wuya a ce aure kaɗai mace ɗaya ba ta tare mazinaci, huɗu ma ba sa iya tarewa. Domin shi mazinaci kowace mace a duniya ma hari yake, inda duk matan duniya zama karuwai shi sai ya neme su.
Saboda haka baya koshi da mace ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Shi da aka hana auren mazinaci.
Subhanallah. Abin ya zama lalura kenan a gunsa.
Sai ya tuba. Yawwa, ya zama jiki, ya zama jiki, ya lalace.
Ya salam.
Azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima zalika alal mu'minin. Mu'minai malamai sun ce baya halatta mutum ya tabbatar matan nan tana zina kuma ya aure ta.
Ya salam.
Ko kuma an tabbatar mutumin nan yana zina a bashi aure, ba a ba mutum aure mutukar yana zina, sai ya tuba.
Haka.
Haka in mace ita ma ba a yadda ta yi aure tana zina sai ta tuba, kuma sai ta yi istibra'i, ko ta ma sai an yi bincike an ga ko bata ɗauko wani ciwo a lokacin da take wannan yawon wato lalata ba.
Haka.
To kaga ashe rashin bincike ke kawo wannan.
Allah kiyaye.
To su iyayenki ba wataƙila za su duba cewa kun riga kun haihu tare da shi, kun haifi 'ya'ya uku, in kun rabu ko biki san wanda zai zo a gaba ba. Kuma ki zo ki zauna da 'ya'ya uku kina jiran aure, kowa aka ce kina da 'ya'ya uku kuma kin fito daga gidan mijinki, ba dole ne ki samu miji da wuri ba. Ganin yadda zawarawa suka yi yawa, 'yan mata masu yi yawa, auren yana wahala saboda halin talauci da ake ciki da kuma halin damuwa da kuma halin fasikanci yayi sauƙi.
Haka.
Dama idan fasikanci yayi wahala to sai aure yayi sauƙi. Idan aure yayi wahala sai fasikanci yayi sauƙi.
Haka.
To rashin sauƙaƙa wa juna da rashin ɗaukan aure a matsayin ibada, wanda koda da takalmi ana iya miƙa a yi shi, ko da kalmar shahada ana iya yin sa, ko da a ce tafin hannu ne na shinkafa ana iya bayawa a yi shi, ko kwanon masara.
Wato shi a matsayin sadaki kenan.
Yawwa, saboda haka in mutum ba shi da shi, ita ma ba ta da shi, su yi aure. Su auren marasa shi. Akwai auren masu shi, akwai auren marasa shi. Shi aure wajen shi da rashin sa kashi huɗu ne. Akwai auren talaka da talaka, dama ba shi da shi, ba wanda zai wa juna ƙarya. Ya zo ya ce ba shi da shi, ta ma ba ta da shi. To ba za a ce sai sun samu ba.
Gaskiya da gaskiya kenan. Haka.
Tunda suna son juna a haka, ba shi da shi ba ta da shi, sai su auren su irin nasu na talakawa. Sannan akwai auren mawadata, tana da shi yana da shi, kowa yana da wadata, ai auren mawadata. Akwai kuma auren da ɗaya ne yake wadata, mata ce take da wadata, mijin ba shi da wadata. Saboda haka ita za ta sassauta masa wasu ƙa'idoji, ta sassauta masa wasu haƙoƙi don a yi auren.
Haka.
Akwai kuma lokacin da namiji ne yake da wadata, zai iya ɗaukar nauyin mace ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, shari'a ta ba shi dama ya yi. To kaga ashe kenan damar samu ce. To yanzu kika ce za ki fito daga hannunsa ɗin, biki san da za ki faɗa ba.
Allah.
So ƙara ki taya shi da addu'a da shawara da wa'azi. Mutum yana fara ba daidai ba, daga ba Allah ya shirye shi ya koma kan daidai. Saboda haka kuma muna taya ki da addu'a Allah ya shirye shi. Amma wargaza gidan da an ce za a yi auren ne yana da waɗannan halayen, za mu ba da shawara ka a yi.
Sai a ce a dakata.
Amma idan an riga an yi ba a daɗe ba, za mu ce a rabu. Amma in an daɗe an haifi 'ya'ya, to kuma yanzu dole mu duba cewa mutuwa auren nan zai shafi yaran nan, zai shafe ki, zai shafe shi, zai shafi al'umma baki ɗaya. Kuma wataƙila abin ya zo har ma ki ga cewa ƙara ma ki zauna da shi a hakan da abin da zai biyo baya.
Allah ya dace.
Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya shiryar da shi da makamantan masu hali irin nasa.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allah ya datar da mu. To mai tambaya na gaba tana tambaya ko yana tambaya, wai me hukuncin neman aure da ba a sanar da iyaye ba? Kafin a sanar da iyaye ya fara neman aure, to me hukuncin wannan?
Kuskure ne babba. Ya kamata lokacin da mutum ya zo ya ce yana son yarinya, ta gaya wa iyayenta, ta tura shi ma wajen iyayen su yarda da shi. Wannan da yawa ya jawo matsaloli masu tarin yawa. Daga cikin matsalolin shine sai an gama soyayya, an shekara 3, 4, 5 ana soyayya, an gabatar da mutum ga wajen iyaye sai su ce ba sa son sa.
Ya salam.
Sai kuma ita yarinya a raba mata hankali, ga wanda take so kuma iyaye ba sa so. Karshe ta ga laifin iyayen cewa sun ce ba sa so. To ba sa so man tunda ba su gani ba tun farko, ba su ga yayi musu ba, ba su yi bincike ba. Saboda haka duk in kina son ki daraja, kina son ki kima, kina son ki mutunci a wajen namiji, wannan shawara ce nake ba duk mace, ba zawara ce ko budurwa. Duk wanda ya zo neman auren ki, ki ce samu iyayenki. Inda gaske yake zai same su, in ba da gaske yake ba bata miki lokaci zai yi gaba. Amma in kika bashi ƙofa kina ta tara samari masu zuwa zance iri-iri, to lalle za ki faɗa tarkon waɗanda suke marasa imani. Amma duk wanda ya zo ki ce to shikenan, ka je ka samu iyayena, in sun amince su turo ka. Kaga an gawar gabatar iyaye, shi ma ya san kina kimanta iyayenki, iyayen sun san kin kimanta su, kuma kin ba su iko. In ba sa so dama ba a yi nisa ba, daga nan su sallame shi. In suna so, su suka turo shi. Kin ga ke kuma sai a tambayi naki san, in kina so ke kuma sai a yi.
Haka. To Allah ya datar da mu. Wannan ya ce ala gafarta malam, wai menene bambanci ko kuma akwai lada ne tsakanin auren bazawara, wanne ya fi lada, da kuma budurwa? Domin ni a ƙudurina ina son auri mace kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara da Khadija, sai na ji wani malami kuma yana cewa auren budurwa ne ya fito, shine nake son neman ƙarin bayani.
To shi aure ya dangana ga maslahar dalilin da yasa za a yi auren.
Da kuma abin da ya sa kake son za ka yi auren. Shi auren Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai da haka kawai ya ɗauko bazawara ba, wani haɗi ne na Allah. Na Khadija sun haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin zuwan musulunci.
Haka.
Mai arziki ce, mai wadata ce, mai amana ce, mai tausayi ce. Shi ko mai amana ne, mai gaskiya ne, mai cika alkawari ne.
Haka.
Saboda haka dalilin haɗuwansu a kasuwanci ta ga alamar siffofinsa sun dace, shi ma ga siffofinta sun dace, aka yi aure. Saboda haka ba wai neman bazawara ya tafi ba. Allah ne ya haɗa hakan.
Allahu akbar.
To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri mata 11, 10 daga cikin su duk zawarawa ne. Kowace akwai dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, akwai wata maslaha a karkashi. Shi yasa lokacin da Jabir dan Abdullahi zai aure, ya je ya auri bazawara, da Annabi alaihi salatu wasallam ya haɗu da shi ya ce me ka aura?
Allahu akbar.
Ya ce bazawara. Ya ce dan me yasa baka auri budurwa ba? Tula'ibuha wa tula'ibuka wa tudhahikuha wa tudhahikuka. Ga wacce za ku yi wasa ku yi dariya tare. Ya ce ya Rasulullah, akwai maslahar da ta sa na fifita auren bazawara akan auren budurwa. Mahaifina da ya rasu ya bar mun kanne mata guda 9.
Haka.
Idan na auro karama daidai da su ba za ta iya kula da su wajen yi musu ƙunshi da yi musu kitso da kashe musu kwarkwata da kula da su ba. Saboda haka sai na ga barin auro babba wacce za ta iya ɗauke min nauyi ko ta taimaka min wajen tarbiyyar ƙannaina.
Wurin kula da su. Haka.
Sai Annabi ya ce Allah ya ma albarka. Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba saurayi shawara cewa a matakin farko in za ka yi aure ka nemi budurwa, shine asali.
Ya aure.
Amma akwai wata maslaha da za ta saka auri bazawara, kana iya auren bazawara. Ba wai sunna ne ka auri bazawara ba ko kuma koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To.
A'a, abu ne ya zo, Allah ne ya haɗa wannan auren na Annabi sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadija. To kai ma in Allah ya haɗa ka da wata bazawara, maslaha ta taso cewa aurenta din akwai wata maslaha a ciki gare ka ko gare ta ko ga al'umma, to wannan kana iya yi. Amma asalan dai in za ka yi aure kawai ka nemi budurwa shine asali, baka taɓa yin aure ba musamman ma.
To Allah ya datar da mu. To malam ya ce daidaito tsakanin 'ya'ya. Ba babban matata ita ce take da manyan 'ya'yana. Ragowar matana kuma suna da yara ƙanana. Da haka dukkan hidindimu ko na makaranta ko na aure 'ya'yanta ake fara yi. To don haka waɗancan sukan ɗan shiga damuwa ko wani abu makamancin haka. Malam shi ma wannan ya shiga cikin haƙƙin 'ya'ya ko kuma yaya al'amarin yake?
Shi abin da ake so daidaito shine daidaito fuska biyu ne kawai.
Na'am.
Ba daidaito ne na buƙata ba.
Na'am.
Daidaito ne na mu'amala da daidaito na zamantakewa da daidaito na kyauta, ba daidaito na buƙata ba. Daidaito na buƙata ai kowa lokaci ne yake yi sai lokacin buƙata sai.
Haka.
Wanda za shi makaranta ai ba za a ce a jira sai wanda ba za shi makaranta ya zo ba sannan a haɗa su a tafi. Wannan lokacin shigarsa firamare yayi sai ya shiga firamare, wancan yana goye ana ba shi nono. Wannan lokacin sa gashi sakandare yayi sai ya shiga, wannan lokacin shigarsa jami'a ta yi sai ya shiga, wannan lokacin sa aure sai ya shiga.
Ya shiga. Haka.
Haka za ta tafiya ana tasowa ana tasowa. Waɗannan na farkon da ake ginawa ai ko baban ya mutu za su zo su riƙe kannan nasu, su za su kula da kannan nasu. Saboda haka wannan shine. Amma wata kyauta da ba gasa kasa ba, haka kawai ka ce na ba wani gida, na ba wani mota, na ba wani kaza, to wannan shine ake ganin baka yi adalci ban kai haka. Amma idan gasa kasa ka ce ‘ya'yana duk wanda ya haddace Qur'ani zan sai masa mota, duk wanda ya yi mun biyayya yana zuwa makaranta yana neman ilimi baya rigima baya shaye-shaye baya kaza zan ba shi gida. Kaga baka faɗi wane ko wane ko wane ba. To wanda ya ci ka bashi, saboda haka wanda shi ya je bai karya wannan ka'ida baka bashi ba, ba zalunta sa kai ba, gasa kasa bai cika ba.
Aikin ka faɗa. Haka.
Amma abu haka kawai na kyauta na jin daɗi na faranta rai, ya kamata ka daidaita ‘ya'yanka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Nu'man bin Bashir cewa zai wa ɗansa ɗaya kyauta, ya ce kana da wasu ‘ya'yan? Ya ce eh. Kana son duk su maka biyayya? Ya ce eh. Ya ce to ba zan zama shaida akan zalunci ba, ku ji tsoron Allah ku yi adalci tsakanin ‘ya'yanku. Amma buƙata ta taso, wannan bai da lafiya za ka yi shi asibiti, wannan ya girma za a yi masa aure, wannan zai tafi university, wannan yanzu aka haife shi, ai ba buƙatar su ɗaya ba.
Gaskiya ne. Kowa da buƙatarsa daban-daban.
To kaga yawwa yawwa, shi adalci daban fa, daidaito daban. Su masu wannan suna kallon kamar daidaito suke fasara da adalci. Shi kuma adalci kana da 'ya'ya biyu, ɗaya mai ƙiba ne zai ci yadi 10, ɗaya mara ƙiba ne zai ci yadi 3.
Gaskiya ne. Eh. Haka.
To adalci shine ka ba wannan yadi 10, ka ba wannan yadi 3, kowa sai ya ja ma daidai.
Haka.
Shi kuma daidaito shine ka ba wannan yadi 5, ka ba wannan yadi 5.
Haka.
Wannan ya masa yawa, wancan ya masa kaɗan. Kaga ba a biya buƙata ba, ba a biya buƙatar wannan ba saboda an bashi wanda ya masa yawa, ba a biya buƙatar wannan ba an masa ya masa kaɗan.
Haka.
Shi kuma adalci shine a aje komai inda ya dace, sanda ya dace, yadda ya dace, akan ka'ida.
Da lokacin da ya dace.
Yau shine fassara adalci da kuma bambanci tsakanin justice da equality. Equal, kaga equal daidaitawa, shi kuma justice adalci shine a ba kowa haƙƙinsa lokacin da ya kamata.
Daidaitawa daidai da. To alhamdulillah, lokacin wannan shiri a daidai wannan lokaci ya yi.
Muna fatan Allah ya amfanar da mu da abin da muka je ba mu ikon aikatawa, shi kuma da Allah ya saka masa da alkhairi. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.